Salamu alaikum warahmatullah. Yau a ranar Litinin 8 ga watan 3 2021, za mu ba da analysis ne na game da forex market, wanda mai sauraro da mai kallon mu insha Allahu, kuma kasancewansu ‘yan kasuwa, za su yi amfani da wannan daman su yi deciding ko su yanke shawarar yadda za su yi su shiga kasuwa a wannan sati mai albarka. So bari mu buɗe chart ɗinmu. Wannan ita ce chart ɗinmu. Ga waɗanda suka bibiye mu a baya, mun ɗan kwana biyu ba mu shigo mun ɗan yi bayani ba, kasancewan ni karan kaina ma ina ɗan wani karatu. So notwithstanding, akwai waɗanda muka ɗan yi analysis da su, kasancewar dai duk da na zama busy, mun ɗan yi na ɗan yi musu analysis, na ɗan tuttura musu, wanda a wannan lokacin ina tsammani a kasuwar tana nan wuraren zone ɗin ne muka yi forecasting cewa za ta iya dropping zuwa wannan stage ɗin. Yayin da muka yi hoping cewa idan ya yi breaking za mu jira retest, kuma ta yi retest a wannan zone ɗin. Hopefully maybe sun ɗan shishiga kasuwa. So daga nan muka yi expecting cewa maybe in ta yi pull back za ta iya zuwa wannan stage ɗin, in kuma ta bige daga nan za ta iya yin ƙasa, wanda muka ce last abun da za ta iya yi kafin ta retracement za ta iya zuwa nan. So kun ga idan muka kwatanta ta da even moving average ɗinmu, which is 200 moving average ɗinmu, in ka ɗan kara a jiki za ka gan shi, ka ga moving average 200. So akwai yiwuwar idan kasuwar ta ɗan danno, farashi ya daɗa karyewa zuwa wannan stage ɗin, za ta buƙaci retracement. Retracement ɗin da za mu iya cewa eh, zai iya kuma aukuwa somewhere around nan wuraren. Nan wuraren retracement ɗin zai iya kasancewar nan wajen farashi ya ɗan ɗau lokaci kafin ya abun nan. So amma hopefully muna expecting ɗin kasuwar za ta iya ɗan ƙara ƙasa sosai har zuwa wannan zone ɗin. Maybe idan ba ta yi breaking ba, za ta iya retracement ta koma sama, sannan kuma ta ci gaba da zuwa ƙasa. To wannan shi ne game da abun nan daily chart ɗinmu. Currently idan muka lura za mu ga cewa dai kasuwarmu tana tafiya up trending ne, don yayin da muka ja layinmu misali daga nan wajen zuwa nan wajen, za mu ga cewa is up trending, sai dai an samu break out. So yayin da muka yi adjusting ɗinsa zuwa nan, still abun nan up trending, amma ya yi breaking ɗin wannan abu. Sannan dokokin da muka karanto tun a baya na higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher. So kun ga yanzu ga low ɗinmu nan, yanzu mun yi taking out low ɗinmu. So muna jiran kasuwa ta ɗan yi ƙasa kaɗan, sannan ta yi pull back za mu iya siya. Mu yi expecting ɗin kasuwa za ta iya saukowa daga nan har zuwa nan, wanda maybe a wannan satin za mu yi expecting ɗin ko kasuwar in ta yi pull back ta ci gaba da tafiyar tata. So idan muka je kuma 4 hours chart, za mu ga abun shi ma daban. Kamar yadda muka yi analysis ɗin tun a baya, kasancewan wannan ya kasance strong support level, yayin da kasuwa ya zo ya yi breaking ya koma resistance, aka yi faking ɗin kasuwa a nan wajen, aka dawo aka ci gaba da tafiya. So the same thing, kun gani duk waɗannan analysis ɗin da muka yi na baya ga shi. So a nan wajen in kuka lura ga moving average ɗinmu yana tafiya a 200, a nan aka yi breaking, a nan ya yi retesting. Ka ga moving average ɗinmu ya tsaya a matsayin resistance, nan ma ya zo ya zama a resistance, a nan kuma aka yi breaking ɗinsa, finally aka yi breaking, sannan kuma ya sake zama. Ka ga waɗanda suka kama kasuwa a wannan level ɗin har yanzu suna cikin kasuwa da they will have made a lot of money. Bari mu gani, kun ga kusan 200 and something pips. So wannan shi ne. Hopefully dai muna sauraron kasuwa ta ƙaraso ta gama wannan tafiyar tata, wato kusan like abun nan 30 something pips. In ta gama, to muna jiran ko a yi consolidations a nan wajen, ko maybe ya yi dip, ya ɗan yi sama kaɗan, ko kuma in an yi breaking ɗinsa muna Expecting ɗin kasuwa a cigaba da tafiya. So amma in kuka lura, kun ga impulse move, kasuwan ta taho da ƙarfinta, momentum na kasuwan yana da ƙarfi. Kun gani, ta yi retracement, ta yi da ƙarfinta, to akwai yiwuwar ta yi haka za ta iya ta ci gaba da zuwa ƙasa. To ga waƴanda kuma suke day trading, dama na ce day trader za su dinga yawan kallon kasuwa one hour, za su iya komawa 15 minutes zuwa 5 minutes su shiga kasuwa. So su kuma za ku ga cewa dama mun san predominantly kasuwan a daily ƙasa take yi, a weekly, no, a 4 hours shi ma ƙasa take yi, sannan one hour ita ma ƙasa take. So idan muka zo muka kara layin mu, za mu ga cewan, kun gani, kun ga har yanzu mun samu lower low, lower high, lower low, we are expecting a pullback. Ka ga daidai inda muka ja layi a 4 hours ɗinmu. So muna hoping maybe kasuwa ta gama abin da za ta yi, maybe ta ɗan ƙaraso nan kafin ta juya. Muna dai hoping akwai consolidation somewhere around nan wuraren. So dole mu jira kasuwa mu ga me za ta iya a nan. Ga waƴanda za su iya sa pending order a nan wuraren, za su iya zuwa su saka pending order, hopefully su yi nemi move na kasuwa, misali aƙalla 90 pips ko 95 pips dai haka. So sannan kuma idan misali za su sa stop loss ɗinsu, ka ga a nan tunda they are hoping for 90 pips, ka ga a nan wuraren zuwa nan aƙalla su ma ba da 40 ko 45, which is 1:2, I think will be normal. So idan muka je 15 minutes kuma, za mu sake ganin yadda kasuwar ta kasance. Kun gani a 15 minutes? Kun ganta? Kun ga har yanzu dai kasuwar ta nuna mana ƙasa take yi, sai dai akwai kyautata yiwuwar saukowarta, a ɗan ɗagowarta zuwa wani level, kun gani? Zuwa wani level haka. To aƙalla za ta iya ta ɗago ko da bata ƙarasa nan ɗin inda muka yi, ta ɗan zo nan, something like that. Amma akwai yiwuwar a sake ɗan nausa ta zuwa ƙasa sosai. So wannan shi ne game da, to ga 5 minutes kuma, ka ga 5 minutes shi ma hopefully ga scalper za su iya scalping ɗin kasuwar misali, hopefully. Ka gani tafiyar dai da muke ta hoping za ta iya zuwa ta ƙaraso nan, maybe kuma ta sauko zuwa wannan wajen. So wannan shi ne kaɗan daga cikin wannan analysis na abun nan Euro USD. Har yanzu dai kasuwan we are hoping za ta iya ƙarasowa wannan zone ɗin. So ga wanda yake da interest zai, duk da dai kasuwar ta tafiyar ta riga ta yi nisa, zai iya ɗan scalping ya samu abin da zai samu.